Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda yana ta tunane-tunane gaskiyar likita ne, lokaci yayi da ya kamata ya huta, ya gaji da yawon ƙasashe da jihohin da yake yi, yanzu ne zai mori arzikin da Allah ya bashi. To, wa zai ɗora akan harkokinsa? Jafar ne ya karɓi aiki a can. Tunani yana ce masa shekara 2 kenan yana masa nacin ya dawo ya taya shi wasu harkokin a nan, amma koyaushe yana lallaɓa shi akan yana nan tafe, amma fa shiru. Shi dai kam bai sa ranar dawowa ƙasar shi Najeriya ba, in dai ba da nufin ya zo hutu ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Shi kuma ɗayan tun da ya je ya ga irin halin da yake ciki na watan gaririyan maye, bai baro ƙasar ba har sai da aka mai da shi makarantar horar da kangararru da yake can ƙasar Indiya. Wannan ko tunawa da shi ya yi, hankalinsa ba ƙaramin tashi yake yi ba. Imam kaɗai yake da buri a kansa, kuma gashi yana zuwar masa da wasu maganganu da suke sa shi ɓacin rai. Imam bai dawo gida ba sai dab da magariba. Yana zuwa ya samu labarin kwanciyar Daɗi a asibiti a wajen masu gadin gidan. Bai ɓata lokaci ba ya juya cikin tashin hankali. Ya samu lokacin da ya je ya samu bacci, sai direban shi ne da yake zaune a gefensa. Bai bar asibitin ba har sai da gari ya waye. Lokacin Daɗi ya fara samun sauƙi, kuma sun yi waya da mama ta ce tana nan tahowa. Bata dawo ba har sai bayan kwana 3, lokacin har an sallami Daɗi da safe, ita kuma da yamma ta sauka. Ya ɗan nuna fushinsa, amma da salanta na rarrashi ta sa har ya sauko. Yadda gidan ya zama kullum maman da Daɗi suna nan ya sa Imam jin daɗi da nishaɗi. Idan kaga ya sauko daga saman, to fa masallaci zai je ko kuma waya zai yi da Ramlat. Ranar da su Baffa Ashiru za su je garin su Lamrat, cewa suka yi Imam ya sha zamansa tun da Daɗi yana gari, su ma sun san hanyar garin, don Baffa Iliyasu ya taɓa auren 'yar garin, don ma Allah bai yi ta yi tsawon kwana ba ne lokacin haihuwarta ta fari Allah ya amshi abinsa. Imam ya so ya tura musu kuɗi, amma suka ce ba su da buƙatar komai domin sun riga sun haɗa komai. Kuɗin zance ₦50,000, kuɗin sadaki shi ma ₦50,000, sai gaisuwar iyaye ₦30,000. Imam kasa rufe baki ya yi saboda farin ciki, yana ta zabga godiya. Sun kuma ce da shi da zarar sun dawo za su biyo su gaida Daɗi, domin sai yanzu suka samu labarin rashin lafiyar nasa a bakin shi. Sun kuma ƙara gargaɗinsa akan kada ya faɗa wa kowa, ko da kuwa abokinsa ne, dangi kaɗai sun isa. Imam tsalle ya dinga yi a tsakiyar gadonsa, yana cilla wayarsa, yana cafewa har bai san sanda Anisa ta shigo ba. Ta riƙe ƙugu kawai tana kallonsa, yana juyawa suka haɗa ido. Ya zube a ƙasa yana ta faman dariya. Ta zauna a gefensa. Na kama ka yaya Imam, Dama ashe ɓoyewa kake yi kana cikin farin ciki kai kaɗai, amma da zarar ka shigo cikinmu sai ka dinga tamke fuska, ka wani yamutse gaba ɗaya, ko aski ma ka daina yi fa yaya Imam. Ya shafa sumar kansa da ta hargitse, ya ma kasa tuno rabansa da ya yi aski, ya ce da ita, a yau dai za ki iya gani na fiye da haka ma Anisa, shirye-shiryen aure na ne yake gabatowa, amma ina so ki riƙe min sirrina kamar yadda na roƙe ki tun farko. Daga nan ya so mu bata labarin duk abin da yake faruwa. Ta nuna farin cikinta sosai, kuma ta ce ya bar shirya lefe a hannunta. Ya ce baya son a yi wani abu su ga kamar ya raina musu ne, shi yasa yake so ya bar komai a hannunsu. Ta ce to shi kenan, ita dai za ta yi wa amarya ɗinki na fitan biki. Ya ce to babu matsala. A daddafa dai Dadi ya ƙara sati ɗaya a gida, ya bar ƙasan inda ya bar Imam da aikin gini. Wannan damar ta sa Imam ya ji daɗin yin shirye-shiryensa a tsanake, domin ko da yake Kano da zarar an neme shi zai ce yana gurin. Shiri na farko da Imam ya fara yi ya kama musu haya ne a can unguwar Rijiyar Zaki. Gida ne mai kyau, yanayin shi ya yi kama da wancan, sai dai wannan ya fi girma ne don ƙaton fili ne da ɗakuna guda biyu. A cikin kowane ɗaki akwai banɗaki, sai wani falo guda ɗaya shi ma da bayin a ciki. Ga kicin da sito. Ɗaki ɗaya wanda yake cikin falon mai ɗakuna biyu ya shirya wa Ramlat sabbin gado masu kyan gaske, sannan a falo ya zuba mata sabbin kujeru, ga wurin cin abinci wato dining table, ga fridge, ga plasma TV. Ɗayan ɗakin da babu kowa katifa ce kawai da ta sha shimfiɗa na alfarma. Ɗaya ɗakin da falon kuwa tsoffin kayansa ne na da ya zuba su a ciki. Daga shi sai Yusuf suka yi wannan aikin. A can ma Dutsen ma su Baffa Ilyasu na ta shirye-shiryen zuwa ɗaurin aure. Duk da sun san amarya ba a nan za ta zauna ba, sun yi masa ƙoƙarin gyara masa wani ɓangare mai ɗaki biyu da rumfa da kicin da banɗaki. An yi sabon fenti a tsakar wajen, sannan aka yi sabon fenti suka nuna wa Imam a matsayin gurin da zai dinga sauka duk sanda suka zo garin. A ranar ɗaurin aure banda aboki ɗaya babu wanda ya gayyata. Ƙananun motoci ne guda uku kawai suka cika suka ɗauko hanyar Kano cikin garin Rimaye. Sai dai kafin su ƙaraso garin ya cika da mutane daga fanni sau har zuwa Rimaye, da na ko'ina duk sun halarta. Da na ko'ina duk sun hallara zuwa gurin ɗaurin auren. Cikin gida ma duk ya cika da mata, har da Anti Ummi da Hajiya Nafisa ba a bar su a baya ba. Ranar suka zo da sanyin safiya haɗe da sayayyan da suka yi wa amarya. Kayan kicin ne dangin su tukwane, kuloli da dai sauran kayan amfanin kicin. Alhaji kuma ya ba da ₦50,000, Ahmad mijin Ummi ya ba da ₦20,000, duk da tarin takaicin da ya ji bai auri yarinyar ba. Za mu iya cewa amarya dai ta yi goshi duk da ƙurarren lokacin da aka sa. An yi ta kawo masu gudunmawar kuɗaɗe da kayan amfani, duk da Imam ya ce baya buƙatar komai na kayan ɗaki, ya riga ya gama. Duk da an gama haɗa kayan gara tsaf, kuɗin da suka yi ragowa nata sun kai ₦150,000. Innar A'i gidan Malam abokin mahaifin Ramlat aka sauke ta, ita ma amarya ɗaki ɗaya aka ware mata, wanda a nan ne aka ajiye lefe da sauran kayayyaki. Tana zaune a gefen katifar ɗakin, ta sha kwalliya da farar doguwar riga. A gidan kwalliya aka shirya ɗaurin ɗankwalin. Fuskar amarya wani ni'imtaccen ƙanshi ne kaɗai yake tashi daga jikinta. Anti Ummi ne a ɗakin tana nuna mata wasu kayan gyaran jiki da ta kawo mata da yadda za ta yi amfani da su. Wayar Anti Ummi ce ta yi ƙara, tana dubawa ta ga Imam ne. Ya ce mata za su iya shigowa gaida iyaye yanzu. Anti Ummi na ajiye wayar ta dubi Ramlat. Wannan angon naki gandoki ne, yana neman hana musu kuni, ke kaɗai yake son gani. Ramlat ta yi murmushi, don Allah anti, ta yaya za a yi ya iya ratsa cikin jama'ar nan ya shigo tare da abokansa? Za su shigo mana, zai yi gaisuwar iyaye ne. Wannan kyau da kika yi haka, ai ya zama dole ya zo ya ganki. Sun shigo an yi hotuna, daga nan suka wuce inda angon ya shirya musu walima. A can shi da abokanansa. Ya ji nauyin yi mata magana cikin jama'a ne, ya dai raɗa mata, kin sha kyau a kunne, Kunya kamar ta nitse. Washe garin Asabar dangi suka yi wani biki, da yamma kuma aka kai amarya ɗakinta. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin sammai da ƙasai, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, buwaye ne gagar misali. Kalmomin da Imam ya dinga furtawa kenan lokacin da yake janye mayafin da Ramlat ta lulluɓe kanta da shi. Wani kyau da ta sha da farin material, an yi adon fulawa kalar bulu. Ɗinkin ya yi matuƙar karɓanta na doguwar riga. Tana zaune a kan dadduma tun da ta idar da sallar isha'i bata tashi ba. Imam ya gama sallama da Yusuf, wanda da shi kaɗai ne suka yi duk hidimomin bikin Ramlat. Ta ɗago ido, kwarjininsa na yau ya zarce na kowace rana, haka ƙaunar shi da tsantsar soyayyarsa. Yana sanye ne da farin yadi filtex, yar ciki da babbar riga, ya sa hula a kan shi, tamkar an ƙara masa kyau. Ga ƙamshin turaren nan nasa mai daɗin shaƙa ya mamaye ko'ina. Ya riƙo hannayenta duka biyu, cikin wani irin sanyi ya ratsa zuciyarsa. Yana jin kamar ba shi da sauran wata matsala a gidan duniya. Muryar Ramlat ya ji tana ratsa kunnuwarsa da cewa, ban taɓa sanin akwai ƙauna da halarci ba sai da na haɗu da kai. Babu abin da zan ce maka yayi Imam sai dai godiya. Ina alfahari da kai, ina jin samun kamar ka sai an tona Imam. Na gode da halarcin da kai a gare ni. Yadda ya ga hawaye sun soma zuba a fuskar tesa, ya ƙara gyara zamansa yana faɗin, a yau na san kukan farin ciki kike yi, kuma akwai inda zan yi in rarrashe ki. Ba zan hana ki kukan ba Ramlat, mu yi godiya kawai ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi ne ya ba mu baiwar. Ya soma raɗa mata maganganun da suka zamanto sirri ne kaɗai a gare su. Kwanan farin ciki, ƙauna, tausayawa da tattalin juna shine abin da ya faru a tsakaninsu. Ƙarfe 7 na safe yana kwance na hutawa, ƙarar wayarsa ce ta farkar da shi, ya ja wani irin siririn tsaki. Sam baya son abin da zai ɗaga shi a wannan lokacin da yake son hutawa. Hannu ya sa zai katse wayar gaba ɗaya, sai kuma ya ga sunan Dadi ne a kai, don haka ya ɗaga yana gaishe shi, amma ko amsawa ma bai yi ba. Ya ce da shi, ka yi maza ka je ka sai tiket ka je Abuja ka amshi makullin ofis ɗina a gurin mamanku. Akwai wanda zan haɗa ka da shi, da ka je sai ka buɗe ofis ɗin. Akwai wasu bayanai da za ka shigar min da zarar ka je Abuja. Zan turo maka da duk abubuwan da ya dace ta adireshin imel. Imam kasa magana ya yi har sai da Dadi ya ce da shi, ko baka ji na ne? Ya ce, ina ji Dadi, bacci ne fa ni bai ishe ni ba. To ka tashi da sauri. Imam, idan baka je ba zan iya asarar kuɗaɗe da yawa, kuma kaga kai kaɗai ne zan sa wannan aikin. Idan na ba mu wani zan iya samun matsala. Yana faɗar haka ya katse wayar. Imam ya shiru da waya a hannunsa kamar wani soko, yana auna lokacin awa nawa za ta kai shi Katsina. Sannan ya tashi ya je duba inda ya bar Ramlat tana bacci. Bai ganta ba, ya fi tsammanin tana kicin ne, don haka ya shiga ya watsa ruwa a gurguje, ya gama shiryawa, ya zuba abubuwan da yake ganin zai buƙata a 'yar ƙaramar jaka. Ya nufi kicin inda ya fi tsammanin a nan Ramlat take, sai dai kawai ya ji gabansa yana faɗuwa. Tunda ya taho ta hango shi da shirin fita tsaf, ta cika da mamakin abin da zai fitar da Imam a wannan lokacin. Ta ci gaba da juya plantain ɗin da ke cikin mai, tana jinsa ya yi taku ɗaya biyu ya zo bayanta yana ce da ita, ina kwana masoyiyata. Ta juyo suka haɗa fuska da juna, ina kwana yallaɓai. Ya riƙe hannuwanta duka biyu yana faɗin, na samu yadda nake tsammani a gare ki Ramlat, ba ni da bakin da zan yi miki godiya. Ta sinne kai irin na jin kunya. Ba zan so in barki yanzu ba, amma ya zama dole. Akwai aikin da zan je in yi ne na gaggawa. Ramlat ta ma rasa mai za ta ce masa, har yanayinta ya nuna rashin jin daɗinta. Ya riƙo hannayenta wanda yake riƙe da fork, ya sa fork ɗin cikin plantain ɗin sannan ya kai bakinsa yana faɗin, ki ƙaddara wannan tafiyar dole ce a gare ni, domin ba wani mutumin da zai bar amaryarsa kamar ki ranar da ya kwana ɗaya ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba. Ina alfahari da ke Ramlat, na gama sanin za ki zame min dukkanin farin ciki. Yana gama faɗar haka kawai sai ya juya, ya zo kuma ya ja ya tsaya. To, komai zai iya faruwa, faruwar komai kuwa daidai yake da ruguje aurensu gaba ɗaya.
Ramlat ta shiru kamar wadda aka dasa ta a gurin, sai kuma ta sauya tunani, mai yiwuwa Imam zolayar ta yake yi, sai kuma ta ƙara samun ƙarfin gwiwan da ta kammala aikin da take yi. Imam na ta sharara gudu a hanyar Katsina, bai tsaya ba har sai da ya isa cikin gidansu. Kafin ya fita daga motar ya ɗau wayarsa ya kira Ramlat. A lokacin ta gama shiryawa tana zaune a kan daini wurin cin abinci tana tunanin dalilin fitar Imam. Ta ji kiransa ta ɗaga wayar, ta ji shi ya sauke wata ajiyar zuciya ya ce da ita, "Ki bani ƙarfin gwiwa mana, yanayin da na barki ba zai bar ni na yi aiki cikin kwanciyar hankali ba." Cikin kasalalliyar murya ta ce da shi, "To ya zan yi, ba ni da wani abin da ya wuce na bi ka da addu'a." Sai ya ji wani irin tausayinta ya kama shi ya ce, "Kin ci wani abu ne?" Ta ce, "Gashi nan dai na gama ina shirin ci ne." Ya ce, "To shi kenan, bari na barki ki ci abincin." Bai ji amsar da ta bashi ba ya katse wayar, ya san lokaci ƙalilan ne ya rage masa, idan kuma yana tare da Ramlat zai iya mancewa da komai. Kamar kullum 'yan aiki ne kawai suke ta kaiwa da komowa a gidan. Ya kira wayar mama, da alama bata ma gama farkawa daga barci ba ne. Da ta fito daga ɗakinta ta zube masa makullan a wurin, yana gaishe ta tace da shi, "Kwana biyu fa Imam ban sa ka a idona ba, ga kuma yanzu Daɗi ya tura ka Abuja." Ya ce, "To ya zan yi mama, ayyukan Daɗi kin san kuma dole sai da taimako na, tunda ni kaɗai ne a kusa da shi." Ta ce, "To shi kenan." Ramlat ta sauke hannunta daga tagumin da ta yi, sannan ta juya plate ɗin da ke gabanta. A cikin zuciyarta tana raya, tabbas akwai abin da ya sa Imam yin wannan tafiyar, kuma mai mahimmanci ce, amma bata taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Ko ma dai menene, tana buƙatar kulawarsa a wannan rana. Gidan ya yi mata shiru har bayan la'asar bata sake jin wayar Imam ba. Kewarsa take yi sosai. Ta dinga jin ana ƙwanƙwasa ƙofa, da sauri ta tashi ta fita. Tana buɗewa ta ga Yusuf tare da A'i. Ya ce, "Amarya, angonki ya hana ni sukuni, sai da na je na ɗauko maki A'i, wai ya barki da kaɗaici." Ta ce, "Shigo mana." Ya ce da ita, "Sauri nake yi." Haka ta tsayar da shi ta ciko masa leda da kayan gara. Ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba, sai dai kewar Imam na nan a ranta, duk da yana kiranta da daddare su raba dare suna hira. Wasa-wasa sai da ya yi sati guda. Misalin ƙarfe 11:30 sun gama gyaran gida tsaf suna kallo a falo. Ta dinga jin bacci na ɗibarta, dama daren jiya sun kusa kaiwa su ba da Imam suna waya. Ta ce, "A'i, zan je in kwanta, idan kina jin yunwa kawai ki je ki dafa abinci ki ci, ba sai kin tashe ni ba." Sannan ta ɗauki wayarta, yanayin garin akwai zafi sosai, don haka ta ƙara ƙarfin AC sannan ta kwanta. Baccinta ya yi nisa sosai A'i ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, sai da ta leƙa sannan ta gano shi ta buɗe ƙofar. Ya tsaya kawai yana kallon Ramlat, baccinta kamar ƙara mata kyau yake yi. Ta haɗe jikinta alamun irin mai jin sanyi, amma bata rufa ba, ga bargo kuma kusa da ita. Ya janyo bargon ya rufe ta, ya zauna kusa da ita. Tana tsakiyar bacci sai ta ji ƙanshin turarensa ya mamaye ta. Tana tsaka da baccinta sai ta ji kamar wani abu ya mamaye ta, ga ƙamshin ni'imtaccen turaren Imam na sake ratsa ta. Ta farka a firgice ta zauna, ganin shi ta yi ya yi zugum a gefe yana mata murmushi. Ta faɗa jikinsa tana murna. Dadi ba ƙaramin daɗi ya ji ba lokacin da ya dawo ya ga ayyukan da Imam ya yi masa. Shi da kansa ya san cewa ba zai iya wa'annan ayyukan da yake yi ba, don haka ya dawo da shirin cewa duk wani tafiye-tafiye da yake ƙasashe-ƙasashe ya daina yi, iyalinsa sun isa su juya abin da ya tara, shi ma yanzu ya kamata ya huta. Ya tura wa Jafar maganganu masu zafi, kuma ya ba shi wa'adin wata 3 kacal ya baro Germany, don har yanzu Imam karatu yake yi, dole sai da taimakonsa. Yana so ne kafin ya gama hutunsa na wata 3 Jafar ya dawo ya ɗora akan harkokinsa. Zuwan Dadi Katsina ya tayar da hankalin Imam, saboda hakan na nufin dole ya yi nisa da Ramlat kenan. Shi bai san dalilin da ya sa ya takura masa a 'yan kwanakin nan ba, duk wasu ayyukansa shi yake jibgamawa.
Duk da yana sakar masa kuɗaɗe masu yawa, amma rashin Ramlat a kusa da shi babbar takura ce. Ba kuma shi da damar da zai kwana ba a gida ba a wannan lokacin, saboda kowane lokaci Daɗi zai iya neman sa. Yanzu ma ya shararo titi ne tun daga Katsina zuwa Kano. Zuciyarsa cike da tunanin yadda zai yi ya samu sukunin zama sosai da Ramlat. Duk da yadda take nuna kawaici da haƙuri, ya san tana cikin damuwa. Shi da kansa ya takura sosai saboda yawan zirga-zirga. Tun da Daɗi ya dawo, kwana Kano na neman gagararsa, domin bai fi sau biyu ne kaɗai ya kwana a Kanan ba. Ya rasa abin da ya sa Daɗi ya sa ido a kan shi yanzu sosai. Yanayin zafi ne sosai tunda Imam ya ce yana kan hanya. Ramlat ta fito daga wanka ta soma gyara gashinta, wanda yanzu ya yi tsayi sosai, cikar shi ya ragu saboda yawan zuwa wurin gyaran gashi da take yi. Ta ɗaure shi a tsakiyar kanta, ya sauko har gadon bayanta. Wata ƙaramar riga ta saka mai siririn hannu da dogon wando. Tana shafa fauda a fuskarta ta ji tsayuwar mota. Tun kafin ya gama rufe motar ta fita da gudu tana yi mai sannu da zuwa. Ya ɗaga ta sama ya dire, suna yi wa juna kallon tsakiyar ido. Za ta yi magana kenan ya rufe mata baki. Tana jin ƙafafuwanta za su gaza ɗaukar ta, ta janye da sauri tana nuna shi da yatsa. Yanda ya shafi jan baki yana dubawa ya gani ya biyo ta da gudu suka shiga cikin gida. A tsakiyar falo ya tadda ta suna ta faman dariya, wayarsa ce ta fargar da shi. Ya ɗaga wayar. Daɗi ne yana ce masa, "Imam, kana ina?" Take yanayinsa ya canza, bai ma amsa ba. Daɗi ya ci gaba da cewa, "Kaga yaron nan wai yau ma bai fito ba, kaga ka duba shi, in kuma ba wani dalili ne ba, ka je ka samu ɗaya mai ƙarfi ya ci gaba da aikin, saboda waɗanda za su yi aikin su gobe dole goben za su zo, kuma sai ya gama nasa sannan su ɗora nasu." Har Daɗi ya gama magana ya katse wayar. Imam bai iya cewa komai ba. Ya dai yi zaune kan kujera yana mai da numfashi. Ganin haka ma ya sa Ramla jikinta yin sanyi, sai dai bata iya ce masa wani abu ba. Ta juya ta nufi firij, kunun ayan da ta haɗa masa ta ɗauko ta ɗora a kan ƙaramin tire, sannan ta saka kofin gilas a kai har ta zo gabansa. Ta zuba a kofin, idanuwansa a rufe suke. Ta matso dab da fuskarsa ta hura masa iska a ido, sai ya buɗe. Har yanzu yanayinsa babu walwala a ciki. Ta dai miƙa masa ne sannan ta zauna a gefensa. Tun yana sha a kishingiɗe har sai da ya tashi ya zauna sosai, ya ɗaga jog ɗin yana ƙoƙarin ƙarawa. Ta riƙe jog ɗin tana cewa, "Kada fa ka cika cikin kada wannan kaɗai, baka ci abinci ba." Ta miƙe tana cewa, "Tun safe nake hidimar girka maka abin da na san ka fi so a rayuwarka." So masu sauraron mu, Allah ya yi Imam ya auri Ramlat, amma ba da sanin mahaifinsa ba. Domin jin baƙon al'amarin da zai bullo a cikin wannan littafi sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur, wato Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.